Magana Jari Ce, littafi na ɗaya, kashi na 7. Mai sauraro, in dai baka manta ba, mun tsaya inda muka ce za mu tashi a labarin In Ajali Ya Yi Ƙira Ko Babu Ciwo Aje. To yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Labarin In Ajali Ya Yi Ƙira Ko Babu Ciwo Aje. Wata shekara mutanen ƙasar Suraida suka kai yaƙi ƙasar Niraini. Mutanen Suraida suka kori na Niraini, suka kashe musu jama'a mai yawa. Suna murna za su shiga garin. Ashe sarkin yaƙin Niraini ya shirya waɗansu dakarai. Suka biyo jama'ar Suraida suka yi musu zobe, suka hana su gaba, suka hana su baya. Da wani dakaran Suraida wai shi Barde ya ga za a halaka su nan tsaye da yunwa ma kaɗai, sai ya ce wa 'yan uwansa, ya kamata mu yi ƙunar baƙin wake, kada mu mutu nan, mu bar wa na baya abin faɗi. Suka yarda, suka tasamma mutanen Niraini. Barde ya ƙara kaiwa, ya soki wani ɗan saurayi ya mace. Mutanen Niraini suka kashe yawancin mutanen Suraida. Aka kama Barde, har an fara sassare shi za a kashe. Sarkin yaƙi ya ce a ƙyale shi. Ya sa aka ɗauke shi aka kai shi gidansa, ya yi ta jinyarsa ba dare ba rana kamar ɗansa. Kullum safe da ya fara iya magana sai ya zo ya tambaye shi yaya ya ƙara ji. Shi kuwa sai ya amsa masa, na gode Allah. Yana nan gidansa baya iya tashi har wata guda. Sa'an nan ya fara tashi da sanda yana daddogarawa. Sarkin yaƙi na binsa yana tare shi kada jiri ya kwashe shi ya faɗi. Bayan 'yan kwanaki ya fara tafiya ba sanda. Rannan yana tattakawa, ya dube shi ya ce, yi tsalle mu gani in ka iya. Barde yunƙura kamar zai yi tsalle sai ya ji baya iyawa. Ya dubi sarkin yaƙi ya ce, Baba, ai bana iyawa, sai dai an ƙara kwana 2. Bayan kamar kwana 7 da sarkin yaƙi ya ga lalle Barde ya warke, sai ya ce ya yi tsalle ya gani. Ya yunƙura ya yi tsalle ya buga ƙafa, ya dube shi ya durƙusa ya ce, Allah ya taimake ka yadda ka taimake ni. Sarkin yaƙi ya ce, alhamdulillahi, tun da ka warke. Sai ya nufi cikin gida ya ɗauko masu guda 2 ya fito da su wajen Barde ya ce, mu je bayan gari yawo mu shawo iska. Barde ya ce to. Ya karɓi masu ya riƙe har suka isa bayan gari. Da isarsu sai sarkin yaƙi ya ce masa, zaɓi ɗaya. Barde ya ce, me za mu yi da su? Sarkin yaƙi ya ce, kai dai zaɓi ɗaya. Na ce. Ya zaɓi guda gajere ya miƙa masa dogon. Ko da ya karɓa sai ya ce masa ya tsaya nan. Shi ya ja da baya kaɗan su yi yaƙi. Yaƙi ko na sosai ba wasa ba. Kowa ya samu ɗan uwansa ya kashe. Da Barde ya ja haka sai ya yarda nasa mashin. Ya ja da baya ya ce, subhanallahi, Allah ya sawwaƙa in yaƙi da kai. Sarkin yaƙi ya ce, ko kana ƙasa kana dabo sai ka yi. Cikin yaƙin da muka yi da ku watan jiya, ina da ɗa, kai ka sa mashi ka tsire shi. Na neme ka ƙasa da bisa lokacin nan na rasa. Sai daga baya har an yi maka raunuka za a kashe, na ganka. Na ga in na kashe ka sa'an nan ban huce ba, don lokacin nan kusa da matacce kake. Saboda haka na ce a ƙyale ka. Na jiyace ka, sai yanzu na ga ka warware, ka iya jin zafin da ɗana ya ji. Nake so in rama masa, ko da yake ba shi da rai. Yana kan ƙoƙarinsa ka kashe shi. Saboda haka ni kuma nake so in kashe ka bisa ƙoƙarinka, ba sa'ad da kake ba wani makami a hannunka ba. Yanzu ko kana so ko ba ka so sai ka ɗauki mashin nan ka taso mini, sa'an nan ni ko in tsire ka. Barde tubar duniyar nan ya ƙi ji, sai ya ce a ransa, dama ni kusan cikin matattu nake, shi ya kuɓutar da ni. To tunda Allah ya nufa don in ƙara shan ruwa wata guda ne kaɗai aka nufe ni da tsira da fari, ai sai in yi godiya. Ya ɗauki mashi ya riƙe. Ko da sarkin yaƙi ya ga ya riƙa, sai ya zabura.
Sai ya zaburo zai tsire shi. Yana tsaye yana kalmar shahada. Allah mai aikata abin da yake so. Wallahi yallaɓai, kafin ya kawo gare shi sai ƙafarsa ta faɗa cikin wani ramin kurege, mashin ya kafe daga baya. Yunƙuran nan da yake yi da fushi sai ya faɗi da baya bisa mashin. Nan take ya tsira kansa bai ko motsa ba. Da Barde ya ga haka sai ya rungume shi yana kuka. Ya sa hannu a kai ya shiga gari ya gaya wa sarki yadda duk aka yi. Aka zo aka iske shi, aka yi ta mamaki, aka rufe shi. To tun daga rannan Barde ya ɗauki alƙawari yana kawo wa iyalin sarkin yaƙi abin da za su ci. Har yakan kawo musu awaki su siyar su yi hatsi. Duk dai wai saboda alherin da sarkin yaƙi ya yi masa. Musa ya ce, wallahi in ni ne ko ƙasa ba na baɗa musu, tun da yake ba da niyyar gari ya yi mini alheri ba. Aku ya ce, ai ba kai kaɗai ba, kowa ma ya ji wannan labari haka zai ce. Musa ya yunƙura zai tashi sai ya ji an yi asalatu, ba damar ya fita. Kowa ya farka, da azahar ta yi, waziri ya ga ba zai sami Musa ba. Ta ya ruɗe shi da Mahamudu na can na abin kirki, sai ya sake dabara, ya rubuto takarda kamar daga Mahamudu, ya aiko tsohuwan nan ta kawo Musa. Da ya karanta sai ya ga an ce, daga Mahamudu zuwa ga ɗan uwana Musa, rabin ransa, gaisuwa mai yawa da so da yarda. Bayan haka Musa yanzu kana da rai har ka yarda aka raba mu ko? To, gashi jiya na faɗa wani barde cikin mutanen Sinari, ya yi mini raunuka, abun ba ko masaka tsinke, ga alamar da nake ji a jikina. Ni da ganinka kuma sai Dara Salamu, tunda har ka manta da ni. Ba ka iya ƙoƙarin da za ka zo mu nemi juna gafara. To, shi kenan, ba komai, ni na roƙe ka gafara, mutuwa dai ai kowa ka gani za shi ne. Musa, Musa, tuna zumunci Musa, haza wa salamu. Da Musa ya karanta wannan takarda sai hawaye. Tsohuwan nan kuma ta tsuguna ta yi ta yanke masa ƙarya, wai a gidansu ake jiyyar Mahamudu. Wannan takardar wai shi ya ba ta hannunsa da nata. Musa duk ya ɗimauta, mutanen gida suka rasa kansa, suka rasa gindinsa. Da asubar fari tun bayan nan ba su yi barci ba, sai ya kintsa ya tafi wajen Aku yana kuka, ya nuna masa takardar da tsohuwa ta kawo. Aku ya sa tabarau ya karanta, sai shi kuma ya fashe da kukan ƙarya. Ko da yake ya san takardar ba Mahamudu ya yiwo ta ba, makirci ne. Sai ya ce wa Musa, sai kai shiri ka tafi. Musa ya ce, ina fa ga tafiya yanzu, ga baya can ba su yi barci ba. Dama abin da ya sa ka ga na zo tun da wuri haka, don in kawo maka takardar nan ne ka gani. In kuma kana da wani labari wanda zai ɗan faranta mini rai ka gaya min tun yanzu, ko na ji ɗan sanyi-sanyi a zuciya, kada in taho an jima in sun yi barci ka ce za ka tsai da ni, har in zo in makara. Aku ya ce, haba ranka ya daɗe, in tsai da kai bayan na karanta wannan takarda, mahaukaci ne ni? Tunda kai ka ce kana so in gaya maka wani ɗan labari wanda zai sa baƙin cikinka ya ragu, wannan shi ya fi komai sauƙi gare ni. Ga kujera nan zauna, don tsayuwa ba ta da amfani. Musa ya haye kujera ya zauna zugudum, Aku ya yi baki ya tofar da yawu ya fara. Labarin waɗansu abokai su uku. Wata rana waɗansu samari su uku abokan juna suka tashi daga garinsu za su wani gari neman aure. Kowanne ya yi wankin kayansa, suka yi ado, suka kama hanya. Suna cikin tafiya sai ƙaramin ya ce, ku ci gaba, na iske ku ni zan ratse. Suka wuce, shi kuwa ya ratse, ya rabu da hanya kaɗan, sai ya tarar da wani ɗan akwati, ɓarayi sun sato ya faɗi. Ya duba gabas, ya duba yamma, bai ga kowa ba. Ya duƙa ya ɗauki akwatin, ya ji da nauyi, ya nemo wani dutse ya fasa. Da fashewarsa sai ya ga kuɗi cikin cunkus sulalla. Ya durƙusa ya sa hannu rigarsa ya ƙunshe, ya fito da gudu ya bi 'yan uwansa yana kira.
Da suka ji ƙira suka tsaya, ya ce, "Albishirinku." Suka ce, "Goro." Ya ce, "Kun ga abin da na tsinta." Kowane da ya ƙyalla ido ya ga kuɗi, duk suka yi ta murna. Suka koma gefen hanya suka ƙidaya, suka ga fam 24 ne da sisi. Wanda ya tsinto kuɗin na kirki ne, saboda haka ya ce sai a raba, kowa ya sami fam takwas takwas, sisin nan kuwa mu sayi abinci da shi mu ci. Da babban su ya ji haka sai ya ce, "To madalla, mun gode, Allah ya bar mu tare, amma abin da ya fi sai ka tafi gari maza ka siyo mana tuwo da tsire da sisin nan namu, mu kuwa mu ajiye kuɗin, in ka dawo sa'an nan mu raba." Yaron da ya tsinci kuɗin ya tashi ya nufi gari da gudu. Da ɓacewarsa sai babban ya ce, "Abin da ya fi sai mu yi dabara mu karɓe kuɗin nan mu raba mu biyu, wato fam 12 biyu kenan." Ɗaya abokinsa ya ce, "Lalle gaskiyarka. To yaya za mu yi kenan?" Babban ya ce, "Ina da dabara. Ga wani harbi can, mu kirawo shi mu ce ya shiga kogon itacen nan, in an yi magana ya riƙa amsawa." Suka kira maharbi suka gaya masa duk abin da suke so ya yi musu, da abin da suke so su karɓe wa ɗan uwansu, har suka ce sa ba shi lada. Da maharbi ya ji batun kuɗi haka ya yarda. Ya shiga kokon kenan sai yaro ya komo. Da hango shi sai suka fara kuka. Ya ce, "Lafiya?" Suka ce, "Ina fa lafiya, itacen nan ya ƙwace kuɗi duka." Yaron ya dubi itace ya ce, "A'a, ƙarya ne, itace da baya magana ma ina ya kai ga sata, ku dai ku sake shawara." Daga nan sai mutumin da ke cikin itacen ya ce, "Wace shawara za a sake? Ni na ɗauke, kuma in kana tsammani kai kafi za a sake, kai kafi ‘yan uwanka jaruntaka, to zo karɓi. Matsiyata 'ya'yan zamani, waɗanda ko iyayensu ma ba su san girmansu ba, balle wani." Ko da yaro ya ji haka sai ya garzaya, bai zame ba sai gidan sarki, ya gaya masa duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Sarki ya ce, "An tasamma munafunci, yaya za a ce itaciya ta yi magana, ina ‘yan uwanka?" Yaro ya ce, "Suna can gindin itaciya." Waziri ya dubi sarki ya ce, "Ranka ya daɗe, ai sai ka sa ni in tafi in ji gaskiya ne. Ka san ikon Allah ya fi da haka." Sarki ya ce, "To sai ka tafi ka gani." Yaro ya shige gaba har gindin itaciyar nan, suka tarar da ‘yan uwansa can suna ‘yan koke-koke kamar da gaske. Da ganin waziri suka ce, "Alhamdulillahi," suka faɗi suka yi gaisuwa. Waziri ya dube su ya ce, "Ku ne itaciya ta ƙwace muku kuɗi?" Suka ce, "I, mu ne, ranka ya daɗe. Daga mun zauna nan gindinta muna kiɗayawa, sai muka ga guguwa ta tashi ta murtuke wurin, duk ƙura ta ɓuce mu, muka rasa inda muke. Can an jima sai ta natsa, muka duba kuɗin da ke gabanmu suka ce ɗauke mu. Muka shiga tonon ƙasa don muna tsammanin ƙura ce ta rufe su, ba mu ga ko kwabo ba. Muka tashi za mu yi faɗa da juna don kowa na tsammanin ɗan uwansa ne ya ɓoye kuɗin sa'ad da muke ta kanmu yayin da guguwa ta buce mu. Da muka fara zage-zage sai muka ji kamar daga sama an ce, 'Kada ku zargi junanku, ni na ɗauki kuɗin. In ku kuna jin wata-wata ne, ku zo ku kwata.' Muka duba babu kowa, sai dai magana muke ji na fitowa daga itaciyar nan." Da maharbin nan na cikin itace ya ji haka sai ya nisa ya ce, "Wannan dahir ne." Waziri ya dube su ya ce, "A'a, ai kuwa ashe da gaske ne, itaciya ta ce. Af, da kana tsammanin ƙarya ne, sai ka zo ka ƙwatan musu." Ko da waziri Haji ya ji haka sai ya riƙe baki ya ce, "Ki yi mini gafara, ni ba ruwana, aiko ni aka yi." Nan da nan sai ya aika aka faɗa wa sarki ya zo da kansa ya gani, domin an ce gani ya kori ji. Can an jima ya tunkaro duk da mutanensa. Da isowarsa waziri ya ce, "Ranka ya daɗe, ka ga 'yar itaciyar da ake markaɓu kanta." Da maharbi ya ji haka sai ya ce, "Wai wai wai, ni ce 'yar itaciya?
Kai ne wa tukun da ka ce mini 'yar itaciya? Kai ne wa tukun da ka ce mini 'yar itaciya? Har ɗan tsugunin nan naka ka isa zagi na? Daga yau ba ka sake duban kamata ka ce mata 'yar itaciya ba. Da jin haka ba sai hartan Waziri ta kaɗa, ya faɗi ya sujjada yana ta ahi, yana roƙon gafara. Sarki ya tsaya tsayin daka, ya dubi kogon itaciyan nan ya ga lalle mutum na iya shiga. Ya lura da gindinta kuma ya ga sawun mutum kamar ya hau ta. Ya dubi kogon itaciyar nan ya ga lalle mutum na iya shiga. Ya lura da gindinta kuma ya ga sawun kamar ya hau ta. Ya dubi takon nan ya ga ɗaiɗai, ya ga dai bai daidai da na ko ɗaya daga cikin samarin nan masu kuɗi ba. Ya tuna tun da yake bai taɓa jin ma wanda ya ji maganar aljanu haka a fili ba. Kai ƙarewa ma dai tun da annabi ya ƙaura aka bar jin irin wannan al'amari. Ko da ya lura da haka sai ya haƙiƙance makirci dai aka ƙulla don a cuci yaron nan da ya tsinci kuɗi. Sai ya dubi Waziri da ake haki ya ce, "Kash, kai tashi, kwaure kake wa sujjada." Ya juya wa itaciyar ya ce, "Yanzu dai ko ki ba su kuɗinsu tun da girma da arziki ko kuwa sa a ƙone ki. Da mutum da aljani ni duk wanda ya tasamma zalunci cikin ƙasata sai na ga iyakarsa." Sai itaciyar ta ce, "Kai dai tsaya kan mutane, in ka faɗa aljanu sai kai a ga iyakarka." Sarki ya dubi mutanen da ke nan ya ce, "Duk ku saro ƙirare." Suka ruga nan da nan suka cika gindin itaciyar nan da itatuwa da ƙirare. Ya ce, "A kawo ashana." Aka miƙa masa, ya tasamma itaciyar zai kunna mata wuta. Duk kowa ya riƙe baki. Maharbi ya ga dai in ya ƙyale minti 2 lalle zai halaka. Sai ya ƙara ya ce, "Don Allah ranka ya daɗe, kada ka sa wutan nan. Ni ba kowa ba ne, mutum ne, bari in sauko don Allah." Nan da nan sai mutum ya tsirgo daga kogo da kuɗin riƙe a hannunsa ya faɗi ya gaida sarki. Ya tsuguna nan ya feɗe masa biri har wutsiya. Sarki da mutanensa suka yi mamakin wani al'amari. Mutane suka yi ta cewa lalle sarki shi ma aljani ne. Nan take sarki ya sa aka yi wa yaran nan biyu azzalumai da maharbi bulala 50-50, ya sa aka kai su gidan kurkuku su yi wata shida shida. Ran da za su fito kuma a kewaya da su gari, kowa ya gan su. Ya ɗauki kuɗin duka ya ba yaro abinsa. Yaro ya faɗi ya gaisuwa. Ya tashi ya koma gidansu, sarki kuma ya koma gida. Kullum in an tada taɗi, in ya dubi Waziri ya tuna da yadda ya yi goho da ƙaton bujensa sai ya yi ta dariya. Musa ya murmushi ya ce, "Ai ba sarkin nan kaɗai ba. Kowa ya ji wannan labari ya yi dariya. Munafunci dai ba shi da amfani." Aku ya ce, "In kana son munafunci, in ka san munafunci ba shi da amfani, tunda baka ji labarin Kaɗo ba da waɗansu 'yan fashin guda uku?" Musa ya ce, "Har ya fi wannan daɗi? Ban yi tsammani ba. To, yaya suka yi, faɗa mini mu ji." Aku ya ce, "Wannan ɗin me? Ka sa kunne ka ji. Muna labarin munafunci dodo yakan ci mai shi. Wata rana wani baƙauye wai shi Kaɗo ya ɗauki gatarinsa ya shiga daji zai yiwo itace. Da wannan kuwa da 'yan fashi, mutanen ɗan ƙauyen nan duk sun san da su. Can baƙauyen nan ya yi nisa cikin daji sai ya hango wani abu tsibe yana ɗaukar ido. Ya matsa ya ga ko menene, sai ya tarar da sulalla ne tsibe. Ya waiwaya baya, ya waiwaya gaba bai ga kowa ba, sai ya duƙa ya cika aljihun taguwarsa fal, ya saɓa gatarinsa ya sheƙa da gudu ya nufi gida. Ya rabu da wajen da ya ɗebi kuɗin nan kenan, sai ya gamu da 'yan fashi su uku suka ce masa, "Kai tsaya, me ya koro ka?
Kaɗo ya tirje yana kaɗuwa, yana tsammani kuɗin nan da ya ɗebo nasu ne. Sai ya ce, "Iye, ni na'am, mutuwa ce na gani a fili, shi ya sa nake gudu." 'Yan fashin nan suka yi dariya suka ce, "Mutuwar da kanta ka gani ko kuwa maciji dai?" Kaɗo ya ce, "Iye, ni wallahi mutuwar ce da kanta na gani a can tsibe, shi ya sa ban ko tsaya wurin ba, don kada a ce na ganta, na sheƙo da gudu." Da 'yan fashi suka ga lalle ya tsorata da su, sai suka ce masa, "To mu je ka kai mu mu ganta mu ma." Kaɗo ya wuce gaba suna biye har wajen da kuɗin nan suke, ya ce, "Gata, na rantse da Allah kuwa ban ɗiba ba, kada ku ce ko na ɗiba ne." Yana ɓoye-ɓoyen aljihu, yana tsammanin ajiyarsu ce, shi ya sa ya ƙara ruɗewa haka. Da Allah ya sa ba su dubi aljihunsa ba, sai suka ce, "To tafi, in ka faɗi kuwa muna zuwa da dare mu yanka ka." Ko da Kaɗo ya ji haka, sai ya ranta cikin na kare, bai zame ba sai gida. Ya kai yana haki kamar ransa zai fita. Ya ɓoye kuɗinsa ya kama bakinsa ya tsuke. Da 'yan fashin nan suka ga ya wuce, sai suka yi ta mamakin kuɗin nan, suka ce wataƙila waɗansu ɓarayi ne suka sato, da suka ga sun yi musu yawa suka zubar da shi nan. Allah sarki, baƙauyen nan fa tsammani yake namu ne. Babbansu ya ce, "Kai, ai ko ya firgita, yanzu fa ya daɗe da kaiwa gida." Sauran suka ce, "Haba, tuni sa'ad da ya garzaya nan, ai ko mota ba ta kamo shi." Suka bushe da dariya. Sai babban ya ɗauki sule guda ya ba ƙaramin ya ce, "Ruga maza kasuwa ka sawo mana abinci mu ci tukun, idanunmu su buɗe, sa'an nan mu san yadda za mu yi kasafin wannan kuɗi." Ƙaramin ya karɓa, ya sa riga kamar ba ɓarawo ba, ya yi naɗi, ya tafi kasuwa. Ya nufi wajen mai tuwo ya sayo, ya kuma biya mahauta. Ya sayo musu tsire ya ɗora kan tuwon. Ya ɗauko ya nufo daji, yana ƙulle-ƙullen abin da zai aikata da kuɗin nan. Da nasa ne shi kaɗai. Sai ya ga itacen tinya, ya ajiye kayansu ya ce, "Alhamdulillahi, bari in ɗebi ruwan tinya in zuba wa abincin nan in kai musu. Ni kuwa ko sun ce in ci sai in ce na ciyo daga kasuwa. Kaga da sun ci duk sai su mace, ni kuwa in kwashe ƙarfe na in shiga gari in yi ta kecere ni." Ya karya tinya ya zuba. Shi kuma ashe kafin ya dawo 'yan uwansa sun yi shawara da ya zo su kashe shi, su kwashe kuɗi, su raba su kaɗai. Suka ce ai haka abin ya fi sauƙi, ai haka abin ya fi auki. Can sai wannan ƙaramin ya iso da kayan abinci. Ko ji ajewarsa sai suka hawa masa da bugu, bai san hawa ba, bai san sauka ba, suka kashe shi, suka faɗa abinci da ci. In sun gama sa'an nan su kwashe kuɗi, su san inda suka nufa. Da gama cinye abinci sai kowannensu ya fara kaɗuwa, yana faɗuwa yana tashi. Kafin kiftawa da bismillah duk suka kai takarda. Can bayan kamar kwana 7 sai Kaɗo ya ce a ransa, "Bari in koma wurin nan. In na tarar suna kwashe kuɗinsu in tsuguna in yi kala, ko Allah ya bani ɗan taro. In kuwa na tarar da su sai in ce na zo ne in gaya musu sarki zai aiko da dogarai a kama su gobe. Abin da ya fi kowa ya yi ta kansa. In ce kuma abin da ya sa na gaya musu don haka sun ji ƙaina ne ran nan. Kaga wataƙila ma sa bani ɗan sule. Kuɗin dai ga su nan tsibe kamar ba su so, ba su da alamar ƙarewa." Da ya sassa wurin sai ya tarar da su duk sun mutu. Ya yi juyayin abin da ya kashe su ya rasa. Da ya lura har ƙuraye sun ci su, sai ya zaton su ne suka kashe su. Ya rasa abin da zai yi don murna, ya shimfiɗa gwadonsa ya kwasa, ya yi ‘yan ƙirare ya ɗora don kada a gane, ya kai gida. Ya gina rami ya binne. Magariba na yi kuma ya kira ɗansa suka tafi suka kwashe saura. Ya zauna ya yi ta cin kuɗinsa sannu kan hankali, da shi da ɗansa ba wanda ya gane.
Musa ya ɓingire da dariya ya ce, Allah mai girma, in rabo ya rantse sai mai shi. Ya saurara haka sai ya ji kiran sallah. Ya ce wa Aku, wancan kiran sallan fa na fari ne ko na biyu? Aku ya ce sai dai na fari, amma bari mu ji. Sun yi shiru suna saurare, sai suka ji ladani ya ce assalatu. Musa ya ce subhanallahi, ashe har gari ya waye ba mu sani ba. Sai ya tashi fu ya shiga cikin gida. Tun safiyan na har magariba bai sa ko loma bakinsa ba don baƙin ciki. Ko da wata ya faɗi tun ba a koyi kiran sallar asuba ba, sai ga Musa ya shiryo. Ya zo ya ce wa Aku sai na dawo. Aku ya ce ka dawo lafiya. Ya sake duban Musa ya ce a kam ba waziri ba. A dubi ƙaƙƙarfan ɗan sarki kamar ka a ce za a hana shi zuwa yaƙi? Shin halin waziri wani iri ne? Musa ya ce rabu da shi tsohon wofi, ko da ya hana ai gashi yanzu zani yana gani. Aku ya ce tafi abin ka rabu da shi, komai mutum ke aikatawa dai ai kul ba jima kul baraɗe ya ga sakayya. Da Allah ya sa ya ji labarin Hafaru da ɗansa, da ya rage waɗansu abubuwa. Musa ya ce wani labari ne na Hafaru da ɗansa? Gaya mini ko ni ma in ƙaru. Aku ya ce labarin abin da mutum ya shuka shi zai girba, in hairan hairan in shairan shairan. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari na yau. Wannan labari na Magana Jari Ce zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Sannan in Allah ya kai mu gobe za mu tashi daga kan labarin abin da mutum ya shuka shi zai girba, in hairan hairan in shairan shairan.